Nazneen, kashi na 9. A lokacin ne ji muryar yara suna ta wasa. Karatu yake amma haka suka raba mishi hankali gida biyu. Dole ya miƙe yana mai ɗaga labulen ɗakin. Nazneen ya hango tana bin wasu abubuwa da gudu. Me yarinyar take cikin dare? A hankali ya sake labulen tunda dai ba mai bashi amsar. Fita ya zuwa wurinta. Aisha? Jiya ta tana kallon shi, me yasa kika fito waje a wannan lokacin? Wasa muka fito yi. Ta gaya mishi tana ci gaba da abin da take. Wuce maza ki kwanta. To, ai bana jin barci ne. Ta faɗa tare da hawa saman rijiya. Ke? Ya maza ya fusgo ta, a madadin ta faɗo sai ya ji kamar irin ya girgiza ƙaton bishiyar durumi ne. Bishiyar durumi ne. Jiya ya yi ta kalle shi, sannan ta kai hannu saman hannunsa ta ce mishi, ka tafi ka kwanta sai da safe, kada ka tuna komai. Babu musu ya wuce ɗakin ya kwanta, ita kuma ta saka abokanta suka yi ta ɗibo mata ruwa suna zubawa a wani ƙaton doro. Ta shiga cikin ruwan tana faɗin, kai jama'a, ina son ruwa, haka ne ta wanka a cikin shi. Nazni, ya batun maman Uchenna? Buɗe da ta yi da suka kaɗa suka yi jajir ta ce, dole yau na bar gidan nan domin ba zan yafe mata ba. Babu hanyar fita a gidan nan. Shiru tai kafin ta ce mishi, za mu fita mu je ka taso tayar shi zai buɗe mana ƙofar gidan. Gyaran murya malam suka ji a bayan shi, da gudu suka ɓuya banda Naznin da take tsaye a bakin rijiyar. Aisha, jiyawa ta gan shi kanta da suka tsaye gashin kanta da suke a tsatse, bayan ta kuwa hasken farin wata yana haska bakin duhun da yake tsaye a saman kanta. Ɗauke idanu malam yana mai neman wuri ya shimfiɗa farar buzun shi ya zauna a kan shi. Zauna mana. Fita zan yi. To je ki mana. Ya faɗa bayan ya tada kabbara. Ihu ta fara tana tsalle mai mugun shiga cikin kai. Bai fasa tsallen ba, ita ma bata fasa ihu ba. Haka ya ci gaba da sallah yana gaya wa Allah buƙatarsa. Kamar za ta mutu haka take ihu. Har garin yayi wani irin tsit. Baka jin komai sai ihunta da buge-bugenta. Lokacin da malam ya zauna yana addu'a, a lokacin ta fara wani irin karkarwa. Malam, ta faɗa da wani irin katuwar murya. Malam, malam, ka daina azabtar da mu. Ban taɓa cutar da ita ba. Nan ma malam ya banza da shi ya ci gaba da addu'arsa. Na rantse ban taɓa cutar da ita ba. Kawai abin da na sani ina tsoron zuri'ar kakanninta ne. Wannan shine aikina na tsawon shekaru sama da 100. Ina ƙara zuri'ar su ne. To ka tafi, tana cikin ahalinta. Malam ya faɗa da kakkiyar murya. Zan yi farin ciki idan fituwa na yi akan na bar jikinta. Domin na samu faɗuwa sau biyu. Ita ce ta uku da nake tsoron faɗuwa akan ta, mutuwa zan yi. Kana son na kashe ka? Durƙusawa ta yi a gaban malam ta ce, zan yi farin cikin mutuwa a hannunka akan na fuskanci al'ummar da suka bani amanar kare zuri'arsu. Waye kai? Wani irin kuka yake yana ihu yana dukar da kansa, fuskarsa. Kada ka tambaye ni waye ni. An umarce ka ne da idan ka faɗi gaskiya mutuwa za ka yi? Sanin waye ni zai saka ɓoyayyen sirrin da yake maƙale da zuri'ar ya bayyana har duniya ta san waye su. Ita kanta ko nufarta aka yi da sharrin zai koma kan mutum. Na yi alƙawarin ba zan kuma bayyana ba na cutar da ita ba. Amma ba zan bari wani abu ya cutar da ita ba har na tsawon ƙarshen rayuwarta. Kenan ba za ka fita ba? Malam ya faɗa yana mai tofa addu'a a jikin katuwar zubin shi. Malam, abin da na sani, zuri'arsu suna daga cikin manyan mutane a ƙasar Tanzania da Afirka ta Kudu. Zuwa ƙasar Malawi har ya dangana da Ethiopia. Ita ɗin jininsu ɗauke yake da ƙunshin arziki da ɗaukaka. Mahaifinta zai zama abin mamaki. Gaba za a tsayar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Mijin da ya aure ta duniya za ta so neman shi domin jinin da suka haɗa. Bayan haka malam malami, ba zan gaya maka komai ba. Daga haka ta zube a wurin. Tashi malam yayi ya gyara mata kwanciyarta. Sannan ya saka farin alƙyabar shi ya lulluɓe ta. Ya ci gaba da ibadar har asuba ta gabato. Abuja. Kamar wani marar gaskiya haka Saif ya kasance a cikin gidan. Ko da dare yayi, yayi Nasif ya raka shi ɓangaren sa. Inda amarya ta sha kwalliya da wanka da za su shiga, Nasif ya miƙa mishi katuwar leda ya ce mishi, saura ka je ka nuna mata cewa kai mace ta fi ƙarfinka. Ya kamata ka fara new life, new beginning. Don Allah kada ka lalata wannan daren domin yana da muhimmanci a gare ka. Gyaɗa kai yayi domin Saif ya koma kamar wani ƙaramin yaro. Duk abin da aka ce shi yake yi har Anti Shamsiyya ta bar gidan Ummi kuka take dama Anti Mariya zuwa ta yi. Baki ɗaya ta tausaya wa Ummi, haka suka yi ta rarrashinta suna nuna mata komai zai wuce, babu abin da ya taɓa tabbata, komai yana tare da lokaci. A can ɓangaren Saif kuwa kusan umarnin Nasif yake bi. A falon shi ya same ta, da alamun an maida ta wurin ɓangaren ta ne. Da aka yi ijiye ya zuba mata idanu. Ki ci ki ɗauro alwala sai ki same ni a ɗakina, ya faɗa tare da barin falon. Tsayawa ta yi tana kallon kayan. Kafin ta ɗauke ta wuce ɗakin sai da ta ga akwai nama da madara. Ta kai kicin ta da adana su. Sannan da wuce ɗakin ta kuma gyara jikinta sannan ta alwala ta nufi ɗakin nasa. Kusan ba za ta ce ba ta san wahalar daren ba, amma kuma za ta ce gangar jikinta ne a tare da su Amma ruhin shi na tare da matarsa, domin kowane ne ba zai gaza furta sunanta da ƙarfi ba. Haka ya fahimtar da ta cewar kawai ta kawo kanta ne cikin wata duniya ce na iya ita kaɗai za ta rayu babu soyayyar namijin. Babu laifi, shi kanshi ya san tana da kamun kai, domin ya samu nutsuwa da ita fiye da yadda ya zata. Sannan ya tashi yayi wanka tare da ce mata tafi ɗakinta. Haka ta miƙe ta nufi ɗakinta, a can ta yi kuka kamar ranta zai fita. Dan tarairayan da ake wa mata a daren farko bata samu ba, ga wani tausayi ko kula daga gare shi ba. Washe gari da sassafe ya bar gidan, bai zame ko ina ba sai Mina, domin akwai wani makarantar da suke son buɗewa, wanda a iya Mina za su sun so a buɗe a garin Abuja, amma ina tsadar fili ya fi ƙarfinsu, inda ta tashi nashi ra'ayin ne da ya buɗe a Bauchi. Amma ganin akwai masu buƙatar ya buɗe a nan Minan ya sa shi saka hannu. Kusan tun da ya bar gidan yake jin kamar an sauke mishi wani ƙaton dutse da yake a kan shi. Haka ya sa shi neman Gimbiya a waya. Bata ɗauka ba a rana yana neman ta. Kafin ya samu ta ɗauka. Wani rajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, "Princess, ki haƙuri, ina ta kiran ki baki ɗauka ba." "Okay, me kake so?" "Kawai ina son na ji muryar ki ne." Ya faɗa kamar zai fashe da kuka. "Okay, yanzu ka ji?" Ta faɗa a daƙile. "Eh, na ji. Ka kwanta da yarinyar nan ne?" Wani abu ta haɗiye cike da kunya ya ce mata, "Ki haƙuri, Nasif ya sa ni dole na kula ta." "Ka ce ka ji daɗin ka, ka samu sabon wuri kai yadda kake so." "No princess, ke ɗaya nake kewa rawan jiki." "Ƙarya kake Saifullahi. Ƙarya kake Saifullahi Katagum. Wallahi kai munafiki ne, azzalumi. Ka samu sabuwar budurwa shine kake kira domin ka gaya min yadda ka kwanta da ita?" "A'a baby." "Dalla ka min shiru, azzalumi macuci. Shi yasa da aka ce min kada na auri Bahaushe na ƙi, amma shine daga zuwa har ka kwanta da ita? Yarinya ƙarama ka ci Saifullahi? Ko kunya baka ji ba? Baka ji kunyar kwanciya da 'yar yarinya da bata wuce 21 years ba a duniya?" Wato bai san lokacin da ya ji wani abu ya tsarga mishi ba. Ya ce mata, "Ki haƙuri, ni ma na tsani kaina da na yi abin. Na yi abin kunya, da Allah ki rufa min asiri. Kada wani ya ji abin da na aikata." Yadda Gimbi ta yi da amfani da ƙananan shekaru tana nuna mishi illar kwanciya da Kwalwat, sai ka zata zina yayi da shi kanshi yana hango kuskuren shi a kwanciyar da ya da ita, kamar yayi wani zunubi. A shekarun shi abin kunya ce, balle ita Gimbiya da take neman shekaru 33 a duniya. Shi kanshi yana ganin kamar abin kunya yayi baki ɗaya rayuwar shi. Duk haka ya ƙi komawa gida. Hotel ya zauna yana kallon kanshi a madubi. Shi ɗan kimanin shekaru 41 a duniya. Kallon kanshi yake kamar a aikata abin da za a kai shi gaban jama'a a bayyana duniya yana mugun abu. Kasa kallon kanshi yake yana ƙara jin tsanar Kalwat, domin aurenta ya sa shi mutuncin shi ya zube a idon Gimbiya. Eh lallai kam. Wasa wasa Saifullah ya makale a hotel ya ƙi dawowa gida. Hankalin Ummi ya tashi, duk ta ɗaga hankalin mutane. An kira wayar shi ya ƙi ɗauka. Wannan abin ya fusata mahaifin shi Alhaji Mansur Katagum da ya ce, "Ummi ce miki aka yi? Ya damu da damuwarki ne? To damuwar kansa bai damu da ita ba balle ta wasu. Da haka ko mutuwa zaki sai ya gama sai ya ga dama yayi kuka." Ya faɗa yana haurawa sama. Ran Nasif ya mugun ɓaci, da haka ya bar falon. Harabar gidan ya nufa. Kiran Gimbi ya yi. "Me yasa ka kira ni?" "Idan kin san Saifullahi Khalid yana tare da ke, maza ki saka ya dawo gida. Idan kuwa kika sake raina ya ɓaci, wallahi zan saka 'yan iska su ƙona min iyayenki. Ai iyaye ba su fi iyaye ba. Nan da awa 2 Saif ya dawo. Idan ba haka ba na ƙona iyayenki, na ƙona banza, babu wanda isa ya ce min don mene haka. Kin fahimci abin da nake nufi ai." Kashewar yana safa da Marwa a cikin gidan. Yana yi yana kallon agogon wayarsa. A hotel kuwa Saif yana kwance kiran Gimbi ya shigo mishi. Ɗauka yana faɗin, "Baby, ki haƙuri, gobe zan dawo. Kana ina?" Ta tambaye shi. "Ina hotel ne." "Kai da wa?" Ta kuma wurga mishi tambayar. "Ni ɗaya." "Ka koma gida domin brother ɗinka ya kira ni na min barazana da rayuwar iyayena." "Saif, ka rufa min asiri kada wani abu ya samu iyayena don Allah." Ta faɗa tana mai fashe mishi da kuka. "In ji Nasif ɗin ne ya ce zai yi wa iyayenki wani abun?" Ya tambaye ta yana miƙewa tsaye. "Wallahi ya ce wai zai ƙona min su." "Saif, na gaji, kai ma kana janyo min magana. Idan ka je ka zauna da danginka, zan koma wurin iyayena." "Gimbiya, saurare ni don Allah. Kada ki min haka. Zan koma tun da laifina ne. Ba zan kuma yin abin da zai miki magana ba. Zan zauna sai kin yarda na dawo. Ko kai fa?" Sai an jima. Haka ya shirya ya bar hotel ɗin ya nufi unguwarsu. A kan faɗin gidansu ya hango Nasif, kallon shi Nasif ya cike da takaici. Yana rabar shi ya dunƙule hannu ya sakar mishi naushi a gefen fuskarsa. "Ni ka nausa? Ka gode wa Allah da ba fille maka wuya ne ba, banza ɗan iska kawai. Zagi na kake?" Sai ya tambaya shi a fusace. "An zage ka. Kana da abin da za ka yi ne? Wallahi ka sake wani abu ya samu gaggona sai na ɓatar da kai shegiya. Na ɓatar da shegiyar matarka. Idan kana ganin ƙarya ne, shege ka fasa." Daga haka ya shige motar ya bar gidan. Shi kuwa jikinsa a mace ya shiga falon gidan babu kowa. Har ɗakin Ummi ya isa ya same ta, ɗaga kai ita sai Anti Mariya sai Basma. Auta baya ɗakin. Tana zaune a tsakiyar gadon ta dafa kanta da hannu biyu.
Ummi, ga Akhi ɗin ya dawo. Ki daina kuka. Me amfanin zuwan shi bayan ba zai amfane ni da komai ba? Saifullahi Khalid da na sani mai tausayi ne da jin kai. Mutum ne mai gudun ɓacin raina. Wanda yake gabana bai damu na mutu ko na rayu ba. Ki je, na sallama wa duniya. Rufe baki Anti Mariya ce tana girgiza kai. Wallahi baya cikin hayyacinsa. Ummi, addu'a sai yake buƙata. Da Allah ba bakinki ba, don Allah. Wanda ta yi kukan da ta kasa yi tuntuni shi Ummi take da dukan zuciyarta. Kuka take kamar ranta zai fita. Haka take kukan jikin shi ya sanyi. Ya kasa bata haƙuri, ƙarshe fita ya kalli Mari da idon ta suke zub da ƙwalla. Ta ce mata ya tafi. Ummi, sai hirji da addu'a da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba za mu bar shi a haka ba. Bangaren shi ya koma, a can ya kira Gimbiya waya suka sha hirar soyayyar su. Sannan ta umarce shi da ya ƙara samun neman Kalwata, tana tausayin shi ba ta kusa da shi. Da ke munafuka ce, sai da ta tambaye shi ta ji halin da ake ciki. Ai ko ya gaya mata abin da yake faruwa. Murmushi ta yi a karon farko da ta bashi umarnin ya ɗauki Kalwata su tafi Istanbul, amma ya biyo da ita ta Lagos su gaisa. Jikin shi rawa yake na amsa umarninta, haka kuwa ya aiwatar da abin da ta ce. Bai tausaya yarinyar nan ba, haka ya je mata kamar ba mutum ba. Ya biya buƙatar shi sannan ya kwanta ya bar ta ita ta sani. A ran shi yana tausayin ta, amma yana tsoron kada Gimbi ta ce ya zaƙe. Da haka ya tsallake ya koma ɗakin shi ya kwanta. Bauchi. Washe gari tun asuba malam ya taso, Tahir ya zo ya maida Nazinin ɗakinta. Duk abin da ya faru akan idon goma. Bayan Tahir ya fito suka nufi masallaci da malam. Bayan sallah asuba Tahir yake gaya malam mafarkin da ya yi. Murmushi malam ya ce mishi, anya ba 'yar gida za mu yi ba? Baba malam kenan. Daga haka malam ya ce mishi, ba mafarki kai ba, gaske ne abin da ka gani. Shi da mamaki ke kallon malam ya ce mishi, baba malam, kana nufin abin da na gani ba mafarki ne ba ne, zahiri ne? Kenan Aisha na gani tare da wasu irin halittu? Ka daina wasa da azkar, yana da kyau, sannan kana yawan addu'a kafin ka kwanta, Allah zai kare ka daga jin duk wani abin da zai dame ka cikin dare. Sai idan za ka yi sallar dare ka tashi kai kyakkyawar niyyar ibadar, babu abin da zai razana ka. Zan saka an jima a zo maka da banɗaki a cikin ɗakin, ba sai kana fitowa waje ba. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara lafiya da nisan kwana. Amin ya Allah. Suka shiga cikin gidan a tare suna tattaunawa. Ɗakin Hajiya ne suka wuce, tana tsaye akan Naznin da bokitin ruwa da ta sheƙa mata. Amma iko Allah ruwan bai sauka a jikinta ba, sai a jikin bango ya zuba. Har ila yau tana barcin ta cikin nutsuwa da jin daɗin rai. Ina me kike yi ne haka? Tare da ya leƙo ɗakin ya hango Inewa a tsaye kamar gunki da aka sasa ta. Gano yayi da nufin taɓa Inewa aka daki ƙirjin shi ya haɗu da ƙofar ɗakin ya faɗi a wurin sumamme. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tahir! Malam ya shigo ɗakin yana kallon Inewa da take tsaye har zuwa lokacin. Fita ya zai nemi waɗanda za su taimaka mishi sai ga Ahmad Rufa'i ya shigo gidan. Lafiya malam? Ina lafiya? Uwarka da Tahir da ke kwance, maza fito min da shi. Da sauri ya shiga ɗakin ya ga Innewa a tsaye da bokitin ruwa. Ga Tahir a kwance, da bismillah ya ɗago shi suka fito waje ya zauna da shi a shimfiɗar da Umma ta yi wa malam. Kada a kwantar da shi, malam ya ce. A zaunar da shi kawai. Jamila ta faɗa tana mishi fifita. Iko Allah, ko me ya faru oho. Fitowar malam daga cikin ɗakin shi suka zuba mishi idanu. Zama ya fara magana. Ku taso min zanzini ɗin. Miƙewa Rufa'i zai tafi. Malam ya ce, kada ka nufi ɗakin babu ayatul kursiyu a bakinka. To malam, haka ya nufi ɗakin da sallama yana mai karanta ayatul kursiyu. Har ya shiga ɗakin babu komai. Inna yau tana tsaye a wurin. Tashi Nazinin yake amma kamar matacciya. Haka ya fito da ita a waje. Malam, ta ki tashi fa. Nuna mishi wurin malam ya ijiye ta ya ce masa, Inna fa bata motsi. Ƙyale ta. Shirin da ta nufi yarinyar da ita ne ya haifar mata da haka. Haka malam ya yi ta addu'a yana karatu amma babu alamar za su farka. A hankali ya juya yake waige-waige har ya nasarar hango Innayo a gindin wani irin bishiya an ɗaure hannunta da wani irin igiya mai ɗauke da wasu irin ƙwari. Sai hawa fatar ta suke tana ihu amma baka ji me take cewa. Da sassarfa ya nufe ta har ya kusan isa wurinta aka riƙe hannunsa. Ƙyale ta, bata da kirki, bata isa hana komai ba. Wace ce ta za ta nemi azabtar da yarinyar da babu ruwanta? Zuba gwiwar shi yayi tare da cewar, dan Allah ku ƙyale ta. Tare ya faɗa yana roƙon su, amma ina, sai ƙara haɓaka abin suke suna cizon ta. Za mu ƙyale ta amma ka san yadda za ka raba ta da gaban Inna, domin kuwa muguwa ce, ba ta son ta. Ba iya ita ba, kowa da yake gidan nan idan ka cire 10 ba ta ƙaunar kowa. Na ji za ta bar wurinta. Kwance Inna aka yi ta zube a ƙasa tana nishi. Tare Tahir ya fara alhamdulillah duk aka rufe aka furta ana mishi sannu. Kallon Nazinin da ke ta barci har lokacin kai hannu malam yayi zai taɓa ta ya riƙe hannun malam. Aljanunta ba gama garin aljanu ba ne. Idan ka taɓa ta suna iya taɓa mutum.
Gwargwadon yadda aka taɓa ta. Malam, ƙyale ta ta yi barcin, yana daga cikin lafiyarta. Kallon ƙarin bayani malam ya yi mishi. Ganin yadda Goma ta yi ƙuri da idanu, ya ce, "Malam, zan maka bayani." Da ƙyar miƙe ya zaɓi ya saɓi Naznin sai ɗakinta. Ya kwantar da ita, sannan ya ja mata mayafi ya rufe ta yana shafa kanta. "Queen of Demon," ya furta a hankali. Tausayi da wani irin abu ya ji ya tsigar mishi wadda bai san dalilin ba, ya ji yana masifar tausayinta. Inna tun da ta dawo hayyacinta da rarrafe ta juya ɗakinta. Wani irin zazzaɓi ya rufe ta. Ɗakin Rufa'i ya shiga ya ganta cikin mugun yanayi. Dole ya fita ya gaya wa malam, aka wuce da ita asibiti. Shi kanshi bai san yadda al'amarin zai kasance ba. Amma tabbas Innayo ta taɓa Naznin, mutanenta sun taɓa Innayo. Haka ya gaya wa malam. Sai wurin ƙarfe 2 Naznin ta farka. Kwanaki Innayo asibiti 12 aka sallame ta. Tunda ta dawo Goma ke kiɗime ta hidima da ita. Naznin bata shiga harkarta. Asali ma makaranta take zuwa. A hankali Goma ta ci gaba da zuga Innayo da aibanta Naznin ɗin. "Wallahi ina gaya miki Innayo, abin kunya akan an yi fa. Domin kuwa ina jin Sa'a tana cewa jikanta ya janye jiki daga yarinyar nan mai siffar aljanu. Idan na ga halin da kike ciki kullum sai na zub da ƙwalla. Ai uwar yarinyar nan tsinanniya ce, domin wannan yarinyar bata yi kama da jinin gidan nan ba." Ai kuwa yadda Goma take zuga Innayo ya dinga saka jininta yana hawa. Sati 2 da suka biyo baya, Jamal ya kawo zancen biya wa Hajiya Lami umra ita da Umma. Wayyo, ina wutar za a saka Umma da Hajiya Lami, domin kuwa habaici babu wadda Innayo bata samu ba. Babu wanda ya ce mata ci kanki a cikin su, domin sun san ba yin ta ba ne. Lokacin da Malam ji labarin shi ya mugun ɓaci, domin bai ji labarin ba sai da su Hajiya Lami za su bar Bauchi. Ai ko bayan tafiyar su yayi wa Innayo barazanar sakinta, haka yasa ta ƙara jin sanar Nazinin ɗin yadda ta uzura wa Alhaji Adamu, yasa babu shiri ya biya musu har Nazinin ɗin. Lokacin da ya faɗa wa Malam har da Nazinin a tafiyar, ya yi farin ciki sosai domin yarinyar tana da ƙwaƙwalwa, ba ƙaramin ɗaukar karatu take ba. Ko da aka kai ta makarantar ba su kai ta primary section ba, kai tsaye suka kai ta secondary section. Aka ba ta JSS 1, sannan suka ce tare su nemi mota su nema mata komai na primary section. Da ke mai makarantar Igbo ne, kuma wani abin daɗin Naznin na shiga cikinsu ta juya harshe. Sai gashi kafin wani lokaci ta haɗa ƙawayen yaran Igbo da suke makarantar, sannan abin da kake ƙara musu son ta yadda kanta yake ja. Islamiyya kuwa a gaban malam take yi, kuma yana jin daɗin yadda take ɗaukar karatu. Shi ma kuma ƙara bata lakanin karatu yake, domin ta gaji gidansu da ɓangaren ilimin addini. Sati 2 cif Hajiya Lami da Umar suka dawo. Ai kuwa Naznin ta sha tsaraba domin ita ce ƙaramar 'ya a cikin gidan, sannan rabin arzikinsu Alhaji Adamu ya basu, haka yasa suka jibga mata tsaraba. Sannan wani abu ɗaya kuma, suna son yarinyar domin idan ta dawo makaranta Innayo ta kore ta ɓangaren ta, sai ta wuce falon Hajiya Lami ta je ta kwanta abinta, ko ɗaki Umma har faɗa suke da Tahir akan gadon. Abuja. An ɗauki lokaci kafin aka samu bizar Kalwat. Kafin ya fito suka zo Azare da Saifullah Khalid, kowa ya gansu sun matuƙar dacewa. Ba ƙaramin daɗi dangin suka ji ba lokacin da suka ga Saif da Kaulat. Haka kuwa suka kwashe sati guda sannan suka wuce Kano. A can suka kwana sannan suka nufi Lagos. Tun a Azare ya kira Gimbiya ya gaya mata ga sanan zuwa. Da haka ta nufi gidansu Jessica ta gaya musu ga Saif da matar shi. Wani ɗaki ne ta nufa ta ɗauko mata wata ƙatuwar mage baƙa ƙirin da idanuwanta fari ƙal, a wuyarta wani abin wuya ne na zinari, a jikin kwaɗon an rubuta Liz. Wani ita ce ƙashin bayar ganin bayan duk matar da Saifullahi zai yi. Ga ta nan ki riƙe ta da aminci. Mahaifar mutum take ci, da fatan za ki nema mata. A hankali ta ɗauki magen tana jin wani sabon farin ciki yana ƙara lulluɓe ta. Na gode sosai. Ta ɗauki magen za ta fita, Jessica ta ce mata, ki kula da ita kamar 'yar cikinki, domin ba kasafai ake samun irinsu ba. Ki kula da rayuwar Luz. Zan kiyaye kamar yadda zan kiyaye rayuwata. Na gode sosai ‘yan uwa. Sannan ta fita daga gida. Bata tsaya ko ina ba sai wani Beast Eatery a kusa da unguwarsu. Ta siyi abinci da Saif da Kalwat za su ci. Sannan ta wuce gida. Ta fara gyara gidan domin ya yi ƙura. Rashin yarda irin na Gimbi ta ƙi amincewa ta ɗauki 'yar aiki. Hankali take aiki har ta gama. Sannan ta ijiye komai ta wuce ɗakinta ta yi wanka. Ta dawo falo tana kallon Liz da take lashe kanta. Liz, ina son na fita na nemo miki abincinki, amma ina tsammanin Saif suna hanya. Miyau miyau ta faɗa tana lashe bakinta. Na tafi kenan? Gimbiya ta tambaye ta, sake mata kuka ta yi har da aka ta fahimci tana son abincin, da aka ta juya ta fita tare da Liz suka nufi motar ta. Buɗe mota gate ɗin aka yi, ta manna a guje. Can wani asibiti ta nufa, a nan ta samu wata lebura da take shara a asibitin ta bata kuɗi, ita kuma ta je bola ta kwaso mata sabbin mahaifar da zuba mata a leda.
Sannan ta bar asibitin. Lokacin da ta koma gida, su sai ba su iso ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma suka shigo gidan. Tana ɗakinta kamar mai barci suka shigo gidan. Sai wani ɗauke kai yake kamar bai tare da Kaulat suke ba. Haka ya wuce ɗakin Gimbi, ita kuwa ya barta a falo. Tunda ya shiga ya same ta kwance, zama yayi a bakin gadon tana jin wani irin kewarta. "Princess," wani da ta yi domin ta ci uban kwalliya kamar mai zuwa wurin biki. Tana ganin shi ta wani rungume shi har a shekar kukanta. Ita yayi kewar ta yi kewar shi. Haka tunda ta rungume shi suka shige wata duniya na daban. Dan dama an jima ba haɗu ba. A can falo kuwa, zama Kaulat ta yi a ɗaya daga cikin kujerun falon tana kallon yadda gidan ya haɗu. Dama haka yake da bala'in kuɗi. Tana yi tana kallon kowane kusurwa na gidan. A can bayan kujerun kuwa, Lucy ce da ta gama cinye sauran mahaifar da ta zuba mata. Jinin da yake jikin mahaifar ya gama rarratsa ta. A hankali ta ta san ɗa da a bayan kujerar. Kaulat bata sani ba. Kawai akwai shegiyar magen nan ta jira a kafaɗarta tare da sake wani fitanaccen gurnani a daidai kunnen Kaulat ɗin. Ihun da ta yi tare da wurgi da Luz ɗin ya katse abin da Saif da Gimbi suka fito daga ɗakin. Luz ta ƙara nufar Kaulat da gudu, ita kuwa ta arta da gudu wurin Saif da ya riga Gimbi fitowa. Jikinta yana rawa tsiris yayi tsigar jikin shi yana tashi. "Subhanallah, waye kawo mana mage gidan nan?" Luz, Gimbiya ta kira sunanta. Wuce su sai ta nufi wurin Gimbin tana gurnani. "Magen ki ce?" "Eh, tun da ka tafi bani da abokin hira, shine ranar da na tafi na fita. Na buɗe uwarta ta mutu. Shine na buge uwarta ta mutu, shine ta bani tausayi na ɗauko ta. Ai ba ta son mutane, kuma ban gaya mata za ku zo da antinta ba ne. Duk kin gan shi ne? Shine dad ɗinki. Ni kuma mom ɗinki, ita kuma wannan antinki ce. Bara tana dafa abinci tana baki. Gobe ma za su wuce honeymoon. Da haka kada ki kuma razana ta, kin ji?" Ta faɗa tana ɗaukar ni. Miyau, Liz ɗin ta juya tana kallon Kaulat da take bayan Saif ɗin. "Sorry sister." Liz tana cewa ki haƙuri. Gida kai Kaulat ta yi tana faɗi, "Ina tsoron mage. Shi yasa amma ya ce ina wuni anti Gimbiya?" Zama ta ɗaya daga cikin kujerun falon ta ɗaura ɗaya akan ɗaya. Tana faɗi, "Lafiya lau, ya amarci? Saif, da fatan kana kula min da ƙanwata." Washe baki yana ƙara jin son Gimbi a cikin zuciyarsa. Bai zaci za ta sauko haka ba. "Mu je na nuna miki ɗakin ki, domin na san ko kin dawo ba za ki koma Bauchi ba. Kawai ki ci gaba da aikin ki a nan." "To anti." Gimbi ta yi gaba ɗauke da Luz, Saif ɗauke da kayan Kaulat har cikin ɗakin da ya gyara ta tsaftace shi. Da salama a bakin Kaulat ta shiga ɗakin. Tana murmushi, "Ɗakin yayi miki?" "Gaskiya ya min, nagode sosai anti." Murmushi Gimbi ta yi sannan ta juya ta fita. Abincinsu ta sake ɗumamawa sannan ta ƙara gyara ko'ina ta shirya ko'ina sannan ta raka Saif har ɗakin ta yi wanka ta ciro mishi kaya yana kallon ta. "Ban zaci za ki amshi Kaulat hannu biyu haka ba. Na zata ko dan baki son kishiya zaki ɓata fuska. Gaskiya na gode wa Allah da ya bani ki, domin ba ƙaramin sa'a na yi ba. Allah ya miki albarka." Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma like ma page na gaba.